Iya so ka kawo zuma ka zuba a kai. Wanga magani yana warkar da cututtuka masu yawa wanda yake ma ba mu san su ba. Kansa ngan da kuka sani yana fito gaban mace, mamman mace. Sa'an nan kuma typhoid. Typhoid ngan da kuka san shi, magani yana warkar da shi. Sa'an nan wanga magani yana warkar da ciwon hanta, hepatitis B, kwata-kwata ya tafiyar da shi da ikon Allah. Miji kuma ya kasa zuwa matansa, wato rauni-rauni na tare da miji, ya yi ƙoƙari yana shan wanga magani da ikon Allah.
Kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, kamar yadda kuka sani, wannan gidan TV na NTG1 TV sabon gidan TV ne, don haka muna roƙon da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Godiya tabbata ga Allah madaukakin sarki, salati mai dimbin yawa zuwa ga shugabanmu, annabi mu, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Har yau har gobe jama'a kuna tare da Malam Aqil Abubakar Ahmad Tirwere. Babu shakka muna nan muna cin amfanin juna, kun jima da malam, insha Allah yau za ku ji bayani mai yawa. Ubangiji Allah sa mu ci amfanin juna. Za ku gani na jefo da wasu yaya, yayan nan wani yaya kenan? Yayan itacen moringa kenan. Sa'an nan kuwa ga itacen moringa da kanshi shi ma na jefo, sa'an nan ga garlic, sa'an nan kuma ga aloe vera. Bayan aloe vera kun ga wani kwalba, kwalban nan zuma ke ciki. To bayan Allah, yayan moringa ga za ka samu ka ciccire bawon a kai, iya so ka doki yayan da kanshi ka tura cikin misali roba na Voltic babba, ruwan Voltic babba empty one za ka tura shi a ciki. Sa'an nan ka samu wato ganyen da kanshi, ganyen moringa nan kuma ka sa ciki. Idan za ka sa, ka wanke shi da kyau, ka yanyanka shi kakkanana, kana so ka nika, in kana so baka nika, ka tura cikin wannan roba. Ka samu kaya biyu cikin wannan roba kenan. Sa'an nan ka cire garlic kuma yayan shi guda guda 10, ka ciccire bawon nan a kai kuma ka tura cikin wannan roba Voltic babban empty. Sa'an nan kuma ka samu aloe vera ga, aloe vera nan kuma ka fere ka cire inda kaya kayan yake. Sa'an nan ka yanka shi kakkanana kamar yadda ake yanka kubewa, ka tura shi ma kuma a cikin wannan roba Voltic nan. Jama'a, bayan ka gama, iya so ka kawo zuma ka zuba a kai, ka aje shi kwana 3. Idan ka zuba zuma a kai ka aje shi kwana 3, wani aiki yake yin? Wanga magani yana warkar da cututtuka masu yawa wanda yake ma ba mu san su ba, wanda yake zai warkar da wani ciwon da yake ni malam da kaina ma ban san shi ba. Amma za mu bubbuga wasu cututtuka idan suna tare da kai, ka yi ƙoƙari ka yi su wanga magani. Da farko fibroid. Magani yana warkar da fibroid, yana tafiyar da fibroid, ya kare da shi kwata-kwata cikin tumbin mace. Sa'an nan kuma typhoid. Typhoid ngan da kuka san shi, magani yana warkar da shi. Sa'an nan kuwa kansa ngan da kuka sani yana fito gaban mace, mamman mace, cikin cikin mace, namiji ne na mace ne, kansa ya fito kanka ko kuwa yana ɓoye cikin jikinka, insha Allah idan kana sha wanga magani zaka gan sauƙi. Sa'an nan wanga magani yana warkar da ciwon hanta, hepatitis B, kwata-kwata ya tafiyar da shi da ikon Allah. Miji kuma ya kasa zuwa matansa, wato rauni-rauni na tare da miji, ya yi ƙoƙari yana shan wanga magani da ikon Allah. Kaga abubuwan ganda na lissafa, idan ka tura su a cikin wannan wato rubber Voltic empty, she ka kawo zuma ka sa, bayan kwana 3 ka fara shan. Ya za ka sha shi? Kana shan shi da wato kafin ataya, kwalban atayan da ake juya ataya cikin a sha, haka za ka dinga shan da safe da marance, da safe da marance. Duk mutum da ke tare da wanga ciwo ya yi ƙoƙari, ko kuwa wanga cututtukan da na lissafa, to ya yi ƙoƙari ya yi su wanga magani. Ya yi ƙoƙari ya dinga shan wanga magani. Idan Allah ya yarda, mu sababi ne, Allah shi ne mai waraka. Akwai wani babban malami na Malam Abubakar daga New York, Alkitabu wa Sunna, yana cewa ka duniya she da maintenance, idan baka maintenance kana tare da hasara ne. To saboda shi Mun turo wanga magunguna ne saboda mu amfana, saboda duk duniya su ma su samu amfani. A tura wanga audio, wanga messages nga da nake bayar, kana da wani group, kai ka tuttura a kai saboda jama'a su ci amfani. Jama'a, har yau har gobe, idan kana so ka tuntube malam akan abin da baka fahimta ba, ka tuntube malam akan 0245 22 17 83 ko kuwa 0553429868. Muna ba da lamba ne saboda ba mu so a yi muna photocopy. Muna taimaka duniya ne kada wani ya zo ya doki abin da kai kake karantar, ya ji yana karantar da jama'a alhali bai san iliminsa ba. Ina kauyen Asiyoko kusa da Asamankese. Na gaji kakana akan wanga magunguna. Sa'an nan kuwa idan lokacin da nima na tashi, na yi karatu dan kadan har zuwa Jami'ar Azhar wanda yake a garin Egypt. A bisa ga haka muna taimaka jama'a mu ci amfanin juna. Allah sa mu yi ma duniya rakiya, Allah sa mu gama duniya lafiya. Abinda muka fada daidai a cikin, Allah sa muna mizani, inda kuma muka yi kuskure, Ubangiji Allah ya fe muna. Da haka nake ce da jama'a, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da zuwa tashar NTG 1 TV, tasha mai gaskiya da tarin albarka. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alaman kararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu kamar haka: labarai akan harkokin tsaro, labaran siyasa, labaran nishaɗi na Kannywood, labaran wasanni kala-kala da tarihin mazajen jiya, kai har ma da abubuwan da suka shafi addini da dai sauransu. Mun gode.